Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani dai, nan shine waje wanda gwamnatin jihar Kano ta tanada, wanda nan ainihin waje ne wanda aka tanada cewa za a zo a yi wannan muƙabala. Wanda inda kuke gani, insha Allahu an shiga ciki ana ƙoƙarin dai a shishshirya yanda za a tsara wannan ita muƙabalas. Kamar dai yadda kuka sani dai, ɓangare ne guda biyu, ɓangaren shi Malam Abdul Jabbar da kuma ɓangare na malaman jihar Kano wanda suke ganin kamar suna ƙalubalantarsa akan wasu karatuttuka da yake yi gudanarwa, wanda sanadiyar wannan karatuttukan da yake gudanarwa ne gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shi daga yin karatu a jihar Kano, sannan kuma ta rufe masallacinsa. Sannan ta ba wa malaman jihar Kano damar cewa a zo a gabatar da wannan muƙabala don a tabbatar da kowa ɓangaren, a tabbatar wa da kowa gaskiyar karatunsa. Kamar dai yadda kuke gani yanzu haka suna ciki ana ƙoƙarin gudanar da ita wannan muƙabala ta shirye-shirye. Yanzu zan yi ƙoƙari in shiga ciki don na ci gaba da kawo muku da wannan alai ko kuma jawabai da hujjoji wadda za su gamsar da ku masu sauraro. Na gode. Ci gaba da kasancewa da tashar ku ta Arewa 96.
Ku biyo ni.
Alaikum assalam.
A'a, ai dama da muka yi magana, na ce tsaro na Allah ne.
Gaskiya ne.
Mu abin da gwamna yake cewa A tura jami'an tsaro Cikin tsaro.
gaskiya ne. gaskiya ne.
A kawo ku nan kuma a mai da ku gida a Wallahi abin da yake shi sa muka yi magana da su jami'an tsaro suka ce za a zo saura kwata.
cikin tsaro. Jazakallahu khairan.
To malam sai birit.
Wallahi na ta zama.
Ya kamo hanya.
Takwas saura kwata ta yi.
Eh.
Sai na guji ka a makarantun da
A'a, ba za a yarda da ita gwamnati ita ce ta sa nata rikodin ɗin, shi za a amfani da shi. Hatta gidajen rediyo su shi za a ba.
Ba layi.
Ba layi. Wanda duk ya ɗauki wani abu yana da damar ya ɗauka a cikin gidajen rediyon da aka yi. Amma ba za a yarda wani ya zo ya rikodin wani abu. In ka shiga
Kuma a matsayin mutumin da zai kare kansa yake a hannu, no need ka bashi wai time, wai lokaci kaza aka baka specific time. Addini fa annabi aka ce ya zaga. Waya mutane ku ɗauki mutane ba su san me suke ba. Shi adalci, a'a, minti 10 ba lalle ya gamsar. Awa, karatun awa 3 aƙalla yake, an datsi sakan 5 ko minti 1. Ta ya zai gamsar da mutane?
Ya aka sa muryoyin
Magana shi adalci fa ko Allah da ya tayi Bai maganan musulmi ko kafiri ba, kurin adalci kai wa duk ɗan adam. Fim ne mu duk a waye muke ko ba ma tare
Ai ba shi da matsala, ce kowa
ba su bar kowa ya san me aka yi abin da suka sani.
Kuma sun
Kaga ai fim ai ba ma ya social media ɗinsa ba ko ma nasu ko Magana annabi ko duk musulmi yana da haƙƙi.
Haka ba aka dinga babata.
Me ya hana a sa abin live? Shine question ɗin da za wa bawan Allah nan, ko ƙarya ne ba yi da gaskiya, bai da hujja. Yanzu al'umma da magoya bayansa ta ya za a
Duk suna ke.